Da bamu sani ba, wanda yanzu kuma saboda wannan tattaunawa Allah ya haska mana muka sani, kuma muka ƙara samun ilimi a kan shi. Suka tambaya mecece da'awarmu. Wannan ita ce adalci da ya kamata duk duniya su yi mana, shine ka tambaye mu da'awarmu daga bakinmu. Kar ka yadda ka ji da'awana a da'awarmu a wajen da'awana ko da kar ka yadda ka ji da'awarmu a wajen 'yan Shi'a ko wajen 'yan ɗarika ko wajen 'yan Izala, ba su faɗa mana gaskiya ba. Ka same mu, ga shafinmu nan, ka rubuta ka ce, "Malam, me da'awarka ce? Me kake so ka mutane su yi?" Sai mu gaya maka da kanmu. To da'awarmu shine da'awar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce da'awarmu, kamar da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Allah ya ce babu wata al'umma face sai da Allah ya aiko mata manzo cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, sannan kuma a nisanci ɗagutu. Wannan ita ce da'awar gabaki ɗaya. Ɗagutu a wannan zamani suna da yawa, mafi girman su shine mai demokradiyya. Shi yasa kiran da muke, a nisanci demokradiyya, muka ce a nisanci demokradiyya. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara, Allah ke cewa: "Man yakfur bit taghut wa yu'min billah." Allah ce duk wanda ya kafirce wa ɗagutu ya imani da Allah, Allah ce to wannan ya riko da igiya wanda ba za ta yanke ba. To wannan fa shine da'awar namu. Kuma da'awar mu shine ijtinabul bid'i wattiba'i sunna, shine duk wata bid'a kowa yake yi a bayyin ta, a dawo mai a riƙe sunna. Wannan shine da'awar namu. To a nan suratul Baqara Allah ya kawo ta a dunkule da yake cewa me, da yake cewa a nisanci, a kafircewa ɗagutu, a kafircewa ɗagutu, sannan kuma me, a yi imani da waye? Da Allah subhanahu wata'ala. To nan Allah ya kawo ta a cunkushe. Wata wani bai sai ya tambaya ce, to ya za mu kafircewa ɗagutu kuma ya za mu yi imani da Allah? Domin haɗa imani da Allah da imani da ɗagutu baya bi, ba sa zama ɗaya. Ka bi Allah kuma ka bi ɗagutu ba zai yi ba. Dole sai ka kafircewa ɗagutu kafin ka zama mumini. Ba zai yi kana mumini kuma ba ka kafircewa ɗagutu ba. Shi yasa Allah bai ɓoye maka ba, cikin suratul Mumtahana sai Allah ya kawo maka labari da kuma inda za ka kafircewa ɗagutu. Allah ke cewa: "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim." Sai Allah ya ce haƙiƙanin abin koyi ya tabbata ga annabi, ya tabbata a gare ku, ku koya Annabi Ibrahim da wa'annan wanda suka yi imani tare da shi. Allah ya ce ya zami? Allah ya ce lokacin da suka ce wa al'ummansu: "Inna bura'a'u minkum", mun barranta da ku. Mu haka muke faɗa ma al'umma, mun barranta da ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, kuma mun barranta da wannan ɗagutu da kuke bauta kuma bayan Allah. Kafarna bikum, mun kafirce mu gabaki ɗayan ku. Wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, sannan ƙiyayya da ƙin juna ta fara tsakaninmu da ku, hatta tu'minu billahi wahda. Ba ran da mu daina wa'azi akan demokradiyya, ba ran da za mu daina wa'azi akan ɗagutu, ba ran da mu daina wa'azi akan bid'a, hatta tu'minu billahi wahda, har sai al'umma sun zo an yi wa Allah addini shi kadai, a daina haɗa shi da wani wajen bauta. Wannan shine Allah ya nuna mana inda za mu mai kafircewa ɗagutu. Da haka wannan shine da'awar mu a taƙaice. Kar ka je wani ya maka ƙarya ya ce maka kaza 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 kaza, duk ba zai amfane ka ba. Shi yasa su ma kansu mun ji daɗin abin da suka yi, da ba su ɗauka hayaniya a titi ba, sai suka kira mu suka zauna da mu. Sannan akwai wata tambaya da suka yi mai kyau da suke cewa, to me manufanka? Yake cewa to ai manufan duk wani mai abu, duk wanda ya ga yana da abu yana da manufa. Kowa kaga yayi kama wani abu yana da manufa. In kaga mutum a kasuwa, mai manufansa? To hakan ga mai da'awa ko yana da nashi manufan. Sai dai mu da'awan mu manufanta shine manufan annabawa gabaki ɗaya. Kamar da Allah yake ba mu labari, Allah yake cewa: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Shin ba zan muku nuni zuwa ga wani tijara, wata kasuwanci wanda za ta tsirar da mu daga wutan jahannama ba? ‘Yan uwa, ni fa ina son me nake, ba inda za a yi in zo duniya in ji daɗi, in je lahira kuma in shiga wutan jahannama. Allah ya tsare mu da wannan. Don haka wannan tallan kasuwanci ne Allah yake wa bayinsa muminai Da annabawa da waɗanda suka bi su. To ga kasuwancin Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzansa, wa tujahidu fi sabilillahi, sannan ku jihadi akan ɗaukaka addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyanku, wa anfusikum, da rayuwanku. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi muku alkhairi inda kuka kasance masu ilimi, masu hankali. To shi yasa kullum muke cewa ka'idan mu, da'awar mu hawa hawa ne. Za mu fara da'awa zuwa ga ilimi, za mu iya ɗaukar shekara 40, 50 wallahi ana karantar da al'umma. Sannan mu zo mataki na biyu, al'umma su iya ba da kuɗin su su ciyar da addini. Sannan mataki na uku, al'umma su iya ba da jinin su saboda addinin Allah. Wannan ita ce manufanmu kuma da'awanmu. In muka yi haka fa, Allah ya ce yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Allah zai tanada mana aljanna wanda za mu dawwama a cikinta. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan ita ce me nasara mai girma. Sai Allah ya ce ukhra tuhibbunaha. Wannan Allah fa yake mana alƙawari. Allah ya ce akwai wani abu kuma da ya tanada mana, muna bala'in sausa. Nasrun minallahi wa fathun qarib, shine nasara ga wajen Allah. Mu yanzu muna so mu kai matakin da Allah zai taimake mu da nasaransa. Wa fathun qarib, to lokacin nasaran zai zo sai Allah ya ba mu fatahi, sai ga gabaki ɗaya Afirka an daina demokradiyya, an daina mulkin soja, an dawo ana shari'a a lungu da saƙo. Kaji inda muke so mu isa. Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce ai mana bishara, ai wa mumini bishara. Duk wani mumini ya kamata yi bishara da wannan da'awa, ya murna da wannan da'awa, ba yana faɗa da da'awan ba, ba yana haɗa kai da Yahudawa yana faɗa da da'awan ba. Haba, kai mumini ne kuwa? Allah ya ce wa bashiril mu'minin, Allah ya yi mana bishara. Haba, yanzu ko a cikin ogan ku ya maka bishara zaka ji, bantana mu Allah ya mana bishara. Kuma wallahi Allah bai karya alƙawari. Saboda haka wannan shine manufan mu, mu Afirka gabaki ɗaya mu ga an daina ma wata doka in ba dokan Allah ba. Kuma wannan shine manufan mu. Kuma in Allah yadda, Allah bai karya, kuma Allah zai tabbatar mana. Abinda Allah yake buƙata a wajen mu shine haƙuri, a tsaya a karantar da al'umma, a ɗau shekaru a karantar da al'umma, a wayar da kan al'umma. Wannan kuma shine da'awan mu, kuma ba wanda ya isa ya hana mu, babu, ba wanda ya isa ya hana mu da'awa. Yawwa, kaka ce an hana mu da'awa, a'a, an dakatar da da'awa dai ta wani lokaci su gama binciken su. Mu kuma mun ba su wata 2 su gama binciken, Allah yadda lokacin za mu ci gaba da karatun mu. Kuma a wannan dokan a Neja ce kawai. Sai haka muka fita a Neja muka je Enugu, Akwa Ibom da sauransu, aka yi ganin mun bidiyo. Yawwa, gwara kowa ya san wannan. To alhamdulillah, wannan shine me shine manufanmu da kuma goal ɗinmu, hadafinmu inda muke so mu tafi. Wanda alhamdulillah sun tambaye ni, ban ɓoye musu ba. Hadafinmu shine ba ma Najeriya, duk ƙasan Afirka a zo a yi shari'an Allah, shine wa fatuhun qarib. Kuma kun ji sai Allah ya kira shi kusa kusa. Sai haka in Allah da mun kusan zuwa wannan matakin. Shi za ga mun ba ma kiran shi da nisa, muke cewa kusa kusa. Saboda shi Allah Allah ne, ba wanda ya kai shi ƙarfi. To bishara dai Allah ya mana, wa bashiril mu'min, kuma ina muku wannan bishara. Na'am, to wannan shine manufanmu da kuma inda muke so mu isa in Allah yadda. Ko mu ba mu isa ba, wasu za su isa. Haka abin yake.